Shugabanninmu na nan da kuke kallo ake wa mutane irin wannan cin zarafin, duka-duka a nan nake cewa ubanku ya ci kutumar durin uwarsa. Duk abin da zai faru kawai ya zo ya faru.
Ga wani saƙo zuwa ga shugabannin Najeriya.
Ni ni kaɗai ce mai rai, ni ni kaɗai ce mutum. Ta yaya za mu zauna ana musguna wa wasu mu? Mu mu kaɗai ne a raye, su ba mutane ba ne 'yan uwanmu? Ku a ganin ku mu irin wannan abun ba zai faru da mu ba? Dan su ya faru da su, mu ba zai iya faɗa mana ba? To mu abin da ya fi nasun ma mai bi in ya tashi riskan mu, wallahi sai ya fi nasu. To gwara kawai mu ci giggindin uwarsa a wuce gurin. Din na zura uwarku gutsu, din na ci kutumar durin uwar babanku. Ubanku ko na gwal ne ya gwallatsa uwarsa kutuma. Kai, bari in gaya muku wanda aka dan sassani ɗin nan a midiya, idan fa ba zuwa za ku yi ku ce duk kun soka uwarsu gutsu ba, wa'annan mutanen in an zauna lafiya da su, Allah ya tsinan dangin dun uwar babanku. Kuna kallo ana wa mutane wannan abin dan mai cin uwarku. Yan yan in abu ya samu sai a ringa zuwa ana cewa wai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, gaskiya shugabanninmu ba kwa kyauta mana sabida kaza. To raina fansa ne, ni ba zan muku wannan ba. Raina fansa ne akan al'ummar da na gani anewa wannan cin zarafin a cikin daji. Dan maɗigar gutsun uwarku, dan mai cin durin uwarku, in kun saurara min ubanku ya tabka uwarsa gutsu. Na ja da baya na gaura uwarku 'ya'yan yaɗi. Duk wanda ya raga min akan wannan case ɗin, uban waye zai zo yana muku sallama? A zaune nake, ganin da kuka yi mun a zaune nake, a kwanta na gida. Yanda na ban ci ba ban sha ba tun jiya da na ga wannan abin da aka sako bidiyon nan ana linkan mutanen nan a cikin daji, ban bacci ba. Ni fa dama da kun ga an ce muku kawai eh na sa ta ko na faɗi na mutu ko wani abu, billahi lazi la ilaha illa huwa, kawai ku sa a ranku akan gaskiya aka kashe ni. Na ga mutane kawai suna ɗan akuyanci ne, na faɗa musu gaskiya sun zo sun shege ni. Amma ba wani shege wallahi da zai yi abu ba daidai ba da ba za mu faɗi ba dan gindin uwarsa. In zai ce min tub a mutu, wallahi sai na faɗi. Barantana wasu ƙananan 'yan jagaliya fal kwakwalwarsu fal zunubi a gurin Ubangiji, su zan zauna ai ta wani respect ɗinku mun muku kuka dan gutsun uwarku. Ba wani ɗan shagi yadda zai ƙara ganin kuka na, na rantse da Allah. A dai cikin ku ku wa'annan azzaluman shugabannin, ba ɗan shagi yadda zai ƙara ganin kuka na a cikin ku, sai dai ku ringa ganin ashar ɗina dan gindin uwarku. Social media ma in ba ta uban mutum bace ba, ni ma billahi lazi ɗan akuyanci ne irin nawa. Ya kamata ma na haƙura da wannan jakar social media. To me ake sakowa a social media? Kana zaune kai zuciyarka Allah Ubangiji ya cika maka ita da tausan al'umma bayin Allah, sannan kuma wasu mutanen ba sa tausai. To ku dan mai jijjiga uwarku ma dan gindin uwarku, ku ba kwa tunanin za ku mutu wai? Ko dan ma na san ai duk kun wuce da wannan tunanin, kun wuce da tunanin cewa za ku mutu. Amma kuma ku ji ku shaida ku sani, a gaban ku wani naku ya mutu, kun raka jana'iza in ku gawa ne dan gindin babar ku, wani ya mutu, wani ma kowa naku. To ni dai duka duka a nan nake ƙara jaddada muku, ni na ce tsinin gindin uwar babanku. Wa'annan bayin Allah da kuka sa aka yi wa wannan bayin Allah da suka shiga cikin halin nan, kuna kallo ba za ku je ku cire su ba. In Allah ya yarda haƙƙin wa'annan mutanen duk cikin ku babu wanda zai gama da duniya lafiya. Yau tsoro nake ji ni fa, watan garaririya nake ni kaɗai, duk inda ta faɗi ruwa sha, ko aka ce ni ko a banni, duk san makal ubanku ya talla uwarsa gutsu. Duk wanda ya raga min a cikin ku, gindin uwar babansa. Ni ba na gutsun uwarku, kai ubanku ya ci uwarsa, ko ba ku ji ba ne ba? Kuma in Allah ya yarda wa'annan mutanen ba abin da zai faru da su sai alkhairi, kuma bayan wuya sai daɗi. Kuma sai kun san cewa kuna kallo ana yi musu haka don gutsun uwarku. Yan uwa, an bi ku ta lallami, an bi ku ta lumana. To don gutsun uwarku, don gutsun uwar wani naku, ku ji ku shaida mutanenmu, iyayenmu da ƙannenmu da ƴan uwanmu da ake ta sa su ake ta dukan su iwati ma kai har suna roƙon wai wasu ƙasashen su kawo musu agaji. Su ƴan ƙasanmu ba za su iya ba. Ni ce dai kwata kwanaki wacce aka yi wa 'yan Maiduguri abin nan na fito aka ƙara irin wannan da ni. Shi yasa na buɗe wani akawun ɗin sabida rashin mutunci na san raina. To dangin dun uwarku, lokaci yayi.
Cin mutuncin da kuke wa mutane ya ishe ku. Idan kun je kun kashe wa'ancan, ai ba duka za ku kashe ba ko? Ni fa kawowa yanzu yanda naga ana tozarta wa'annan bayin Allah ko, ban ki cewa wani bala'i jijjigege ya faɗo ya rufe uban kowa da kowa, kowa ya rasa maransa, ya faɗo wa'anda suke gida suke tunanin cewa abin bai shafe su ba, ko a gefen silifas ɗinsu duk abin da zai faru ba ta shafe su ba, ko kuma wa'anda suke a cikin gida ba za su fito su yi magana ba, ko kuma ba za mu iya haɗa kanmu ba mu fito mu zanga-zanga akan ciwo al'ummarmu da take cikin daji da ake musu zarafi ba. To in Allah ya yarda, bala'i very soon sai bala'i ya tafko, jijjigegen bala'i, an rasa yanta za a yi da shi, kowa ya faɗa bala'i ta yanda kowa zai ji kunar wa'anda su wa'ancan ɗin ya suke ji a cikin zuciyarsu, sannan ba da bayan haka ya wasunsu suke ji a cikin zuciyarsu. Ku kuma wa'annan shugabannin naku namu, ɗaya bayan ɗaya duk sai na ci gindin uwarku. Ba wanda zan karewa kara wai in zauna ina ce mishi dan Allah dan Annabi ya mana kaza. Duk sai kun zabga uwarku gutsu dan me shinshina uwarku kutuma. Kuna gani, Allah ya sa a kama uwarku kuma dan gutsun uwarku. Ba na gudu, na zuciyata ta riga ta bushe dan gindin uwarku. So nake ko ku kashe ni ko ku banni da raye ko ku san yadda za ku yi da ni. Wannan abin da na gani na kuna tsinin gutsun uwar babanku, ubanku ya wulga uwarsa kutuma. Al'umma Annabi Muhammadu ce ta zama haka a doron duniya. Al'umma Annabi Muhammadu ce ta koma ake mata wannan tozarcin. Suna can a cikin daji ana ta dukan iyayen wasu maza, ana tafkarsa, ana make su. To dangin dun uwarku me wai ku to wai ku dan gutsun uwarku me kuke jira da ni? Wai ni a san yadda za a yi da ni mana. Ni fa na riga na kuna, na ba wani abin da ya rage min a cikin duniyan nan. Ni ba zan iya jurewa ina gani ana wa mutane wannan cin kashin ba. Ubanku ko na gwal ne ya gwallatsa uwarsa kutuma, na gaura uwarku gutsu, saboda ai duk kuna gani ake wa mutane. Ku tura a kai musu agaji mana. Tsoron ku ake ji, shiru shiru hauka ne. Dan me cin uwarku? Wannan rashin mutuncin da ake mana har ina? Mi gumin wuya mu zaɓe ku, muna bin layi mu je mu zaɓe, kuma ane wa mutane haka kuna ƙyale su. Durin uwarku, ko ba ku ji bane? Gutsun uwar babanku, ƴaƴan wahala kawai, ƴan asara. Duk yadda za a yi sai dan gutsun uwarku da kuna kallo aka ƙi fito da wa'annan mutanen ake musu wannan dukan ɗan akuyancin. Na rantse da Allah, idan ba za ku je ku yi sanadin da za a fito da wa'annan bayin Allah a titi ba ko, kullum ta Allah in gari ya waye na ci gutsun uwarku, zagin safa daban na rana daban. Har in dai ba za ku san yadda za ku yi ku je a fito da wa'annan mutanen na cikin daji da ake tai musu wa ku dan gutsun uwarku, ina tunaninku yake? Dan me cin uwarku, ina lissafinku yake zuwa? Bayin Allah ne fa, 'yan adam ne fa, 'yan uwanmu fa, 'yan adam ne. Wal qad kazzabna bani Adam, karramna bani Adam. Dan gutsun uwarku, ku duk ba ku da ilimi. Dan me cin uwarku? Ni ba na zina, ba na fasikanci, ba mazinaciya bace ba ni. Kawai ni a doron gaskiya na sani, a haka nake, a haka Allah ya halicce ni. Ni dama duk wani karsashi da komai da wani za a sa wa ya mace da zai sa min rauni a cikin zuciyata, ni mai duka ma bai ɗiga min shi ba. Dan gindin uwar babanku, billahi lazi la ilaha illa huwa, har in ba za a kwato mana wa'annan mutanen daga ni ai ji nake sun fito ma. Ai in ba za a ɗauko ebo mana mutanen nan daga cikin halin ni su ba ko na cikin dajin nan da ake wa dukan kawo ka, in ba duk mun dinga cin gudun uwarku. Kun ga mutane, idan kuka ce wai za ku zauna ku yi ta cewa wa'annan mutanen wai dan Allah su yi muku kaza, in sun to ba fa su san girman Allah ba bare su yi muku. In sun yi, Allah ya tsine mun albarka duniya da lahira, ba za su yi ba. To don haka dan gutsun uwarku an gaya muku, duk ɗan kutumar uban da kuka ɗaga wa ƙafa akan wannan gindin uwarku, dama ai abin da kuke yi ana sana'ai, duk kallon ku ake yi, duk kowa ya zo wuya. In ma wasu ba su zo wuya ba, ni na zo wuya. In ba a sani ba a sani, ni na zo wuya. Rayuwar ma ni ta ishe ni wallahi da wannan zaluncin da kuke. Duk na kakkabta a uwarku gutsu sumuni bayan sumuni. Kun ji ko? Kan wanda ya ɗaga min kafa don gutsun uwarku. Wannan wani irin rashin mutunci ne? Ai ta cin zarafin bayan Allah. Tun muna ƙananu aka ɗora mu akan addini, a ce mana kaza, a ce mana kaza. Ku bi Allah, ku ji tausan na ƙasa da ku, ku tausaya wa wa'anda suke buƙata. Idan kuna da hali, ku taimaki wanda ba su da shi. In kuna kaza kenan so kuke mu ƙaryata. To dan gutsun uwarku, ba ƙarya bane, a addini haka ne. Ku ne nan kuka zama tsinannu munafukan addini, kuke wa mutane rashin mutunci. To duk za ku gane Allah da girma yake, za ku gane shayi ruwa ne, za ku gane ba ku da ba wasu ku suna cewa ba kiyama ba, ba lahira. Za mu je Ai in a ce ni ai laifin da na aikata in ina cikin aljanna ya kai girman gidan da nake cikin nan haka aka ce za a ban, zan ce a raba biyu, rabi na bashi in dinga leƙa munafurci in ga wa'annan yan kutumar durin uwayya za su yi, rabi kuma ina zaune a gidana na jage fasta a gidan aljanna insha Allah bi iznillahi. Ko tunanin rahamar Ubangiji ma ba kwa yi dan gutsun uwarku, shegu yan wahala muna durun. Wai ku wa'annan mutanen, wai ku dan gutsun uwarku, meye matsalar ku da mu a rayuwar duniya? Meye matsalar ku da mu? Talauci, yunwa, komai kun riga kun cusa mutane fargaba, tsoro. Nan nan idan zaka je ziyara gurin dan uwanka tsoro kake ji, abinda zaka kai a cikin ka ya zama bala'i, ya zama masifa. In zaka yi kaza masifa, ga baki ɗaya kun bi kun takure. To billahi lazi la ilaha illa huwa, gwara su wa'annan ana da yanda za a yi ma a san cewa ga a halin da suke ciki, akan mutanen ƙauye gefe gefen gari da ake zuwa a farmake su, wa'anda wasu ma wayan ma ba su sani ba bare wutan NEPA, a kwashe musu dabbobi, a kwashe musu tumakai. Duk na ɗiga uwar ku mu ɗiga. Duk ire-iren wannan abin ya kuke so mutane su yi da rayuwarsu? Kun sa mutane a gari sai ƙara yawan barayi ake yi da kaza. Ta yaya mutane ba za a yi ta samun ƙarin wani criminal ɗin ko wani abu ba? Kun takure mutane, daidai da shinkafa mutum wannan idan zai siya bai san ma ya ce zai yi ba, in yana da yadda zai ba za ta ishe shi ba, daidai da kaza bai sani ba, daidai da kaza. Malamai, ana magana akan matsalolin talakoki ne, ba akan wanda suka san suna da shi ba. Wanda zai yi kaza yana da kaza, wanda ba shi da shi gashi nan. Yau rayuwa, ku je ku duba ku gani, ƙofar gidan mutum ne yana raba abinci, sai ka tarar da mutum sun fi dubu nawa suna jiran abin da za su kai bakin su. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, wasu ba ƙarya suke yi ba, ba su da yadda za su yi ne. Shikenan mu dan muna da yanda za mu yi, za mu ci mu sha, ba za mu ringa tausayawa wa'anda ba su da yanda za su yi ba? Ga baki ɗaya wa'annan mutanen duk sun samu a cikin keji, sun takure al'umma Annabi Muhammadu. To ga baki ɗaya nan nan kwanan nan wani ibtila'i ya zo ya faɗi, wata ake ce mata Debora. Wani irin ɗan akuyanci ne da gajanci ba ku yi mana ba akan su, akan wannan Debora ɗin? Duk mun shanye, mun cinye ɗaci. Nan nan ba zan manta ba, a nan Maiduguri na fito ina koke-koke, ina ihu akai, ni ce ɗin nan dai aka ringe wa mutane yankan rago, gashi gashi nan. Wannan ibtila'in haka nan a hanyar Sakkwata ma haka, menene menene. Kai, ubanku ya ci kutumar durin uwarsa. Wannan abin ya ishi mutane haka. Kawai ku kashe kowa, kowa ya huta. Wai me muke yi a arewa? Wane jin daɗi talaka yake a arewa? Wallahi har masu kuɗi ba su da kwanciyar hankali a arewa, ba su da kwanciyar hankali, suna ta ɗarɗarɗin ɓarayi. Kun san me yasa ɓarayin suka yi yawa? Ai an takure su, abinda za su ci ma ba su da shi. Shi yasa yau da a ce ko bawa ne, ko bawanka ne kana kyautata mishi, yana jin daɗi a cikin zuciyarsa, wallahi tallahi ba zai zama criminal ba. Yaro ne fa a kasuwa, mutum attajiri ne, kaga shi babba ne, saboda shi ya kai wani matsayi, yaron nashi dan mitsitsin abu zai mai ya ringa wulaƙanta shi, yana tozarta shi. Ba fa wai dan Allah ya fi ƙaunar ku ba ne ba fa, ku yayo ku fa a haka fa, yayo wasu a haka fa kuke tozarta al'umma Annabi fa. Ya fa ishe ku haka fa, dan durun uwar ku fa. Mutane fa sun gaji fa, an zo wuya fa. Duk sai kun ci gutsun uwarku bijayi Almustafa, one one by one.
Daman masu iya magana sun ce idan ruwa ya tsami sai akuya mai gemu. Wannan bidiyon ba nawa bane ba, amma nawa bidiyon ni ma yana nan tafe. Wannan bidiyon na Murja ne, na ga ta yi bidiyo, ta yi postin, ta yi. To abinda ake magana akai shine akan mutane da ake ta garkuwa da su. Akwai wasu mutane da aka kama kwanakin baya, na yi bidiyo a baya, ina ga yanzu wadan watan su 5 ne ko 6, na manta. So a kansu ne har yanzu suna nan a nan, yan ta'adda ba kwato su ba. So an fasa gidan yari sun gudu. Wanda ake kama, mana ta bidiyo a baya akan cewa an kama mutum ya yi laifi a hukunta shi, kamar yadda Tura suke. A nan Turai ma ba za ka iya laifi ba sai kana jin tsoro, ka san an kama ka dole za a hukunta ka. A Najeriya ko an kama ka a bar ila ma ko ba inda zaka je, in an kama ka ma kuɗi za a baka, a baka kuɗi a ce gashi. So ka dole gobe ka ƙara yi. Na ga bidiyon wani ɗan ta'adda da yake cewa, "Kun gane ni, ni ne nan wanda kuka kai ni gidan prison na Kuje, to na fasa na gudu na dawo na ɗauki bindiga ta." Yana cewa zai kashe Buhari, zai ma wannan yankan rago. So kun ga irin abin da muke ta kiran ku shugabanninmu, mu da kuke ganin mu a social media muna fitowa, akwai abin da muke gani wanda ku ba ku gani. Idan kun ga mun yi bidiyo mun yi magana a kai, to ku bibiyi abin nan da muka yi magana. Kar ku tunanin cewa muna muku rashin kunya. Akwai abin da mu muka hango wanda ku ba ku da lokacin da za ku hango abin nan. So dan Allah dan Annabi jama'a, idan kun ga bidiyon nan ku tura wa shugabanni. Wannan bidiyon sako ne zuwa gare su, kuma ba daga ni bane ba wannan. Ni nawa bidiyon yana nan zuwa, wannan na mutane ne tukunna kafin ni nawa ya zo. Yauwa jama'a, Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Ga zaɓe na zuwa, Shugabanni kunna ta hada hadan zaɓe, amma kuma ana ta hada hada da mutane, ya sata mutane ake. Allah Ubangiji ya sa mu samu shugaba na gari. Sai an jima ku jama'a, bidiyo yana nan zuwa, yana nan zuwa.